Ina ganin a babin wasiya ga ɗaliban ilimi, abu na farko dai shi ne wasiya da jin tsoron Allah, wanda ita ce Allah wasiyar gaba ɗaya. Sannan wasiya da yin ikhlasi, wannan yana da cewa abin da ya kamata ɗalibi ya himmatu da su. Sannan yana daga cikin wasiyoyi da ake ma ɗalibin ilimi, ya zamanto mutum ya yi watsi da kasala da ragganci. Ba za ka taɓa zama ɗalibi ba, ballantana zama malami, kai rago ne. Dole sai ka tashi ga dangada kamar ba ka son kanka a wajen ka tara ilimi. Cikin wasu yoyin dole sai ɗalibin ilimi ya zama to yana harda, wanda harda ta farko ita ce Alƙur'ani, sannan mutun na hadisa da irin su Umdatul Ahkam a babin fiqh, ko kuma in ce ahadithul ahkam, sannan da harda ce waɗansu mutun na aqida muhimmai, da kuma mutun na mustalahul hadith, da waɗansu mutun na usulul fiqh, da waɗansu mutun a babin nahwu. Dole dole wannan inda kana so ka zama ɗalibin da ake kira ɗalibi, to sai ka harda ce wani a cikin wannan. Sannan kuma al'inayatu bi taqyid al-fawaid. Duk lokacin da kake karatu wajen wani malami ko kake halarta waɗansu durus, ka zaman to fa'idodin da malami ke gai kana rubuta su. Waɗannan fa'idodin ka yi muraja'ar su, ka rinka hardace su, za ka fa'idantu da su sosai. Yana daga cikin wasu da ake wa ɗalibin ilimi, ya yi abuta da ɗalibai wayanda suke masu ƙoƙari. Kar ka yi abuta a matsayinka na ɗalibi da 'yan kasuwa. Ina nuhin abuta ta kud da kud wanda kullum kuna tare, saboda ɗan kasuwa shi ba abin da ya sha mai game da ilimi, harkar shi business, yaya za a sarrafa shika 10 ta zama shika 15, wannan ya sha mai kai. Kai kuma kana ta inna alhamdulillah, kana ta rawahul Bukhari, kana ta akhrajahu Abu Dawud, sai kai baka da lokaci, kai baka da aiki. An fahimci wannan? Kenan ɗalibi ya yi ƙoƙari mafi yawan abokan shi wanda suke mu'amala sosai su zamanto ɗalibai. Mu'amalar ka da 'yan kasuwa tana da iyaka, mu'amalar ka da ma'aikatan gwamnati tana da iyaka, mu'amalar ka da gama garin mutane tana da iyaka, amma abokanka na gaske da zaman to ɗaliban ilimi. Na daga cikin wasu yoyin ga ɗalibin ilimi, kula da littafai. Dole zaman to za ka rinka sayan littafai, kuma in ka saye ba wai ka je ka yi aro da su cikin ɗaki ba, ba a kwana, karanta ake. Kun san yanzu kuma da muna kuka da ba a sayan littafai ko, to yanzu waɗansu suna sai kuma karanta a ba su. Sai dai ga mutum yana karatu yana hira da littafi a bayan shi, zai tambaye ka kan matsalar da gatanar sarkai a bayan shi, zai zo yana magana daga wani littafi na a bayan shi, littafin na mishi rabi bai karanta ba. Ɗaya daga cikin ɗalibai ya zo wajen Muhammad Nasir bin Albani, yana ba Albani inkarin wata matsala. Albani ya ce shi akwai dalili, ya ce to ina dalili? Ya ce al-hujjatu fi yadika, ya ce ga hujjar na a hannunka cikin littafin nan da ke hannu, bai karanta ba. To kenan dole sai an karanta, a sai a rinka sayin kutu, ko da ka rinka kwana da yunwa ne. Mun ga Imam Malik rahimahullah ya taɓa cire maruhin ɗakin shi ya saida saboda neman ilimi, ya haƙura da maruhin ɗakin. An fahimta? Amma yanzu kaga ba zan iya fahimce ka ba, kana da salular shirka 200 baka da Fathul Bari, ka ce ba kuɗi, ba da gaske ba ne. Ka saida ta, ka saye wannan wanda ake dan matsan da wanda suke ce malikai na salanga, ka riƙe ta, ka je ka sai da da sauran. Wannan shi ne. Ko kuma mutum kana so ka sa malibbai masu kyau, hula mai tsada, takalmi mai tsada, amma ga littafin da kake buƙata, ba da gaske kake ba. Ko kana yawo cikin motar miliyan 1, amma yan ce littafi shika 30, kana ganin tsadar shi, kai ba ɗalibi ba ne, ka ce kai ta harkar kasuwanci kawai. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin abin da ake ma ɗalibi nasiha da su, sayan alkutu. Sannan yana daga cikin nasiha ga ɗalibin ilimi al-irtibatu bil ulama, ya zama to kana da alaka da malamai. Alaka da malamai kuma ta ɓangaren halittar darussan su, sannan kuma ta ɓangaren balaguro zuwa wajen su. Idan ka ji sunan wani malami a wani gari, in dai kana da iko ka je wajen shi ka ƙara ilimi, amma da sharadi malamin ya zama to aqida shi mai kyau ce, ya zama to kuma yana da ilimi, sannan ya zama to yana da halaye kyaukyawa. Waɗannan sharuɗa guda uku, duk malamin da baya da su ba ɗaukar ilimi da gare shi. Sannan kuma kana da alaƙa da su ta yadda ko muraja'a kake, in wani abu ya rikice ma a littafi za ka iya kiran shi ka tambaye shi, ko a in wata mas'ala kana bahasi ta rikice ma za ka iya kira ka tambaya. Kaga wannan duk za su taimaka maka a wajen kyautata alaƙa da malamai. Sannan mas'aloli wanda suke bayani kan takfiri, bayani kan tabdi'i, bayani kan nawazil, bayani kan masirul umma, wannan sai zama to kana da alaka da malamai wanda kake neman shawarwarin su, kake tambayar su. Wannan duk yana daga cikin wasiyoyi. Ina ganin wannan ya isa haka, inda ba sabon muhadara ce za mu. Wannan ya danganci har da ya danganci fannin da kake so ka goge a kai, amma akalla kowane fanni ka hardace littafi ɗaya akalla.
Malai ce wa khitaman, a ƙarshen wannan littafi, as'alullah ta'ala, ina.